Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mataimakin shugaban Najeriya Professor Yemi Osinbajo ya yi magana kan siyasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Professor Yemi Osinbajo ya ba da shawarwari ga 'yan Najeriya, musamman Kiristoci da matasa, kan siyasa. Professor Yemi Osinbajo ya buƙaci 'yan Najeriya da su ringa shiga harkokin siyasa domin amfani da ita a matsayin muhimmar hanya ta samar da shugabanci na gari da kuma kawo sauyi mai ɗorewa a cikin al'umma. Profesa Osinbajo ya bayyana hakan ne a ranar Asabar yayin da yake gabatar da jawabi a taron tunawa da Daniel Tayo karo na biyu wadda aka gudanar a cocin Foundation of Life da ke Lagos, kamar yadda Vanguard ta rawaito. A cikin jawabinsa, Osinbajo ya kalubalanci yadda mutane da dama ke nuna kyama da yanke ƙauna daga siyasa. Tsohon mataimakin shugaban kasan ya nuna cewa duk da mummunan suna da siyasa ke da ita a hali yanzu, ita ce kaɗai hanyar halattacciya da za a samu jagoranci da tasiri a ƙasa, kamar yadda jaridar The Punch ta tabbatar. Siyasa ta samu mugun suna ba kawai a Najeriya ba, har ma da duniya baki ɗaya, amma gaskiya magana ita ce babu wata hanya ta tasiri ga ƙasa sai dai shiga tsarin siyasa. Idan ba mu shiga wajen zaɓar shugabanni ba, ba mu da rawar gani wajen tsara manufofi ko shiga jam'iyyu, to babu hurumi da muke da shi na kuka idan abubuwa da suka biyo baya ba su yi daidai ba. Osinbajo ya jaddada cewa shiga siyasa ya kamata ya zama bisa fahimta, shirye-shiryen ilimi da kuma sansar ɗabi'a da gaskiya. Yayin da yake magana kan matasan Najeriya da ke da burin shiga ofisoshin gwamnati, ya nuna cewa wajibi ne su kasance cikin shiri ta fuskar ilimi tare da fahimtar yadda shugabanci yake aiki. Dole ne ku yi karatu, ku fahimci yadda abubuwa ke tafiya, ku karanta tarihin rayuwar shugabanni, ku fahimci tasirin lafiya, ilimi, tattalin arziki, musamman cikin yanayin Afirka. Mutane da dama suna shiga siyasa ba tare da wani shiri ba, ba da ilimi ba, kuma a ƙarshe ba su cimma komai ba. Shugabanci na buƙatar fiye da hakan, in ji Profesa Yemi Osinbajo. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.